Yanzu kai idan aka ce maka titiɓiri lafiyarsa kalau, ka yadda, wallahi kai ma kana da matsala. Allah ba lafiyarsa lau ba. Yanzu a hankalin mai hankali zai ce duk duniya akan bata take, shine akan daidai? Ina lafiya a hankalin mutum ne? Yanzu a ce abin da shekara 1000 ana yi, wai ka ce a yau zaka canja shi? To ai ko shekara 1000 aka baka ka gyara ɓarnar shekara 1000, ba za ka iya ba, saboda ita ɓarnar shekara ɗaya ba a gyara ta sai a shekara nawa? Sai a shekara 5 wata ɓarnar ta shekara ɗaya ba ta gyaru ba. Shi gyara shi ake ɗaukar lokaci ana yi, amma ita ɓarna a ƙanƙanin lokaci ake yin ta. Ka gwada misalin gini. Yanzu idan za ka yi gini, sai an share fili, sai an kawo injiniyoyi sun gyara, sai an yi kaza, kowane mai aiki da ɓangarensa, ko ba haka ba? Amma a zo a rusa wannan ginin ka gani, a kwana nawa za a rusa shi? Ginin da aka yi shekara 3 ana yi, zai wahala a kwana 3 ba a rusa shi ba. To haka rayuwa take. To mutumin da hadisan da aka rayu shekara 1000 ana aiki da su da ɗari kaza da kaza, wai ya zo yana cewa zai yi ritaya a kwana kaza, wannan yana da hankali? A ba Alaji, ai mahaukaci ne. Ai abin da muke faɗa game da wancananka ai ba ƙarya ba ce, hauka ce wallahi. Yanzu shi wanda ya gabace shi na garin nan zai zo ya ce maka ko Ibnu Taymiyya, kowa kai kowaye, akwai hankali a nan? Ana zuga ka, ana kafi kowa ilimi. Yanzu abin da babanka bai gano ba kai ka gano, kakanka bai gano ba kai ka gano. To abin tambaya, ka fi su ilimi kenan, ka fi su imani kenan, Allah ya fi son ka kenan a kansu. Ai annabi ne kaɗai Allah yake turo shi ya shirya shi ya kintsa shi ya zo ya keta kowa, ya fi magabata hankali da tunani da hangen nesa, ya kawo daidai. Amma a tsarin da Allah ya yi wa duniya, wanda ya gabace ka yana fin ka hankali. Shi yasa Bahaushe yake da karin magana, abin da babba ya hango, yaro ko ya hau tsani baya hango shi. Shi yasa babba sai ya ce maka kaza zai faru, ba wahayi aka yi masa ba, saboda ya riga ka shan iskar duniya ne, yana da wani experience wanda wannan experience ɗin na ilimi da Allah ya bashi da gogewa, sai kai shekara 10 kana karatu a littafi ba za ka kamo shi ba, za ka kamo shi ba. Nana Khadija tana da gogayya ta rayuwa da ilimin rayuwa da shekaru da ta kere Annabi sallallahu alaihi wasallama, tare da shi wahayi aka yi masa, amma sai ta gaya masa wasu abubuwa, ta ce ga yadda suke a duniya ba sa canjawa. Ta kalle shi ta ce Allah ba zai taɓa taɓar da kai ba. Ba kuma wahayi aka yi mata ba. Me hujja? Ta ce saboda kana kaza kana kaza kana kaza, me yin wannan baya taɓewa, me taimakon gajiyayyu baya taɓewa, me sada zumunci baya taɓewa, me riko da gaskiya baya taɓewa, me zumunci baya taɓewa. Ba ilimi ba ne na littafi, ilimi ne na me? Na yau da gobe, na yau da gobe. Haka ilimi ne na yau da gobe. Duk abu mai kima in ka wulaƙanta shi sai ka zo ka neme shi ka rasa. Duk abu mai kima ka wulaƙanta shi, wallahi sai ka zo ka neme shi ka rasa. Yau da gobe ce ta tabbatar da wannan. Malam Aminu Kano ya ce a daina jan masara sai ta zo ta ja mutane. Yau ba ta ja? Wahayi ake masa? Ayar Qur'ani ya karanta? Tajruba ake ce masa, gogayya yau da gobe ce. Saboda ka'ida duk abu mai kimar da ka wulaƙanta to sai ka neme shi ka rasa, sai ka neme shi ka rasa. So da ka mu kula da irin waɗannan abubuwan a rayuwa. Akwai mutanen da da yawa in kana da hankali da ka kalle su ka san wallahi suna da matsala, ka tausaya musu. Wallahi wannan raddin da muke masa wallahi ba shi muke tunkara ba, shi kan mun san ya taɓo jaddanja, wallahi Allah ba zai ƙyale shi ba. Billahi allazi Allah baya taɓa ƙyale masu irin wannan. Mutane su yi wa Allah sallah a lokacin kai baka san inda kake ba. Mutane su hana rayuwarsu jin daɗi don su hidimta wa wannan addinin, ka zo kai ta wulaƙanta su kana gaya musu maganganun da ko wani ko me yi ma ka gaya wa haka ba ka kyauta ba. Yanzu ko mutum ne yake shan giya ka zo kana cewa wane mashayi kaza kaza kaza, haka ake da'awa? Ballantana da ƙaulin zur, zulman wa uluwan, zulman wa zuran, ka zo.
Zo ka ce Buhari ɗan giya, Musulun ɗan giya, duk giya suka sha, suka zo suka faɗi wannan, ka ɗauka Allah zai ƙyale ka? Wallahi ba zai ƙyale ka ba. Shi yasa abin da muke cewa lokaci ne kawai, kuma sunnar Allah ce. Ai Allah baya rusa ƙarya sai ta bunƙasa. A'a, Allah baya rusa ƙarya sai yanzu. Duk da wasu suke ganin ah, ashe.